أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawata rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Alhamis, ranar Juma'a, wanda shine dare na Asabar, lissafin kwanan wata na Hijiriya 4 ga watan Safar, hijiran da ya halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda yake daidai da 9 ga watan August, miladiya shekara 2024. Sa'annan salatayya maras adadi su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalai. Ke faɗi wannan zama zama na biyu kenan bayan muƙaddima wanda muka faro kwanaki 3 da suka gabata akan tafiya ta madakhila ko madkhaliya. A zama ne da muke so mu yi shi na tsawon lokuta gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sare mana na rayuwa da lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala a tsawon wannan lokaci ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ba mu dacewa cikin ababen da za mu faɗi, ya hana mu furta ƙarya da sharri da ƙage. Allah ta'ala ya taimake mu mu iyan mu bakinmu da zukatanmu ta wajen ƙire da kuma cin mutunci da ma zagi baki ɗaya. Duk da cewa wani lokaci idan mutum ya maka ta'addanci ka iya ramawa sakamakon abin da ya maka ɗin, Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka rama. Amma idan ka ƙyale shi to hakan zai fi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ya zama na kada mu shigo da zagi ko cin mutunci a cikin iya karatun da zamu yi tun daga farko har ƙarshe. A wannan zama za mu yi ne akan 'yan madakhila, musamman waɗanda suka fara leƙowa, mutum biyun nan, shi wanda ake ce masa Baffa Hotoro da kuma ɗalibinsa ake ce masa Habibu. Mun faro mun yi shimfiɗi kwanaki 3 da suka wuce, insha Allahu ta'ala yau za mu fara ɗaurawa kamar a ce zama na farko kenan. Abin da zama zai ƙunsa, wannan zama takaitacce ne sosai, zai ƙunshi magana ne wacce shi yaron gidan Baffa Hotoro ya faro ta sakamakon wani bidiyo da shi babban malamin Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu ya yi, wanda bidiyon ya jima ba na kwanan nan ba ne. To suka ɗauko, ba mu san dalili ba, suka saka shi suka fara cin mutunci da zagi ma shi wannan babban malami, Allah ta'ala ya kare mana shi. A cikin bidiyon shi Habibu, abin da ya fara buɗe maganarsa da ita, ya fara ne da cewa shi wannan babban malami namu ɗan Boko Haram ne kuma ba khawarije ne. To in ka koma bidiyo, abin da aka fara samu ya fara magana kenan. To idan ka sake komawa bidiyon mai gidansa kuma uban gidansa, to shi ma abin da ya fara buɗe maganarsa da ita shine shi babban malaminmu ɗan aƙidan Mu'tazila ne kuma ba khawarije ne. To sun daidaita akan wannan magana ta siffanta shi wannan malami namu da Boko Haram da khawarijanci da mu'tazilanci. Abu na biyu da za mu yi magana a kai, kamar yadda shi yaron gidan Baffa Hotoro ya biyo bidiyonsa da shi, shine ya yi magana akan yin addu'a wa shugabanni akan mimbari, inda ya ta faɗi tashi, ya ta kwan gaba kwan baya. Shi lallai abin da yake faɗi shine babu inda aka ce, babu inda aka hana cewa a yi ma shugabanni addu'a kan mimbari. Ya karanto abubuwansa bayan tadlisi da ya ta yi, zai zo za a kawo bayani Sai ya je sai ya datse bayanin, sai ya fara bayanin daga tsakiya. Abubuwan da ya ta yi kenan wanda duk masu hankali, musamman ɗaliban ilimi da malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, za su iya fahimtar haka. To wannan su ne kusan ababe guda biyu da zan yi magana kuma a taƙaice. Kuma bayan na yi magana a kansu, za mu ba da daman kira, amma shi ma a taƙaice saboda gyara, a samu mudakhala. Idan an samu kuskure a gyara, idan kuma wani abu ne da ake gani kamar na ƙalubale, duka za mu ba da dama insha Allahu ta'ala. Ina mai farawa da neman yadda da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan ababen da zan gabatar, ya sa in yi don Allah, kuma ya tsare mini harshe na daga barin karanta kuskure, kuskure in ma ta ɓangaren karatu ko ta ɓangaren fassara. Zan ɗauko abu guda kamar littafi. Muna da littattafai wanda za mu samu maganganun a ciki, to amma in mun ce za mu bi littattafan gabaki ɗayansu zai ci mana lokaci, sai dai akwai lokacin da za mu buɗe su insha Allah ta'ala. Nukta ta farko, kamar yadda na faɗi, siffanta malaminmu, Allah ya tsare mana shi da sauran malaman sunna baki ɗaya, da cewa shi ɗan Boko Haram ne. Wannan bai wuci mintuna kaɗan kawai zan yi akai ba. Ga duk wanda yake rayuwa a ƙasar Najeriya shekaru da suka wuce baya, tun zamanin shugaba Umaru Musa Yar'adua, Allah ta'ala ya masa rahama ya kai haske kabarinsa, aka samu firka ta Boko Haram ta fito, ko ma ce a lokacin ta fi shahara. A wannan lokaci an samu jarabawa da fitintinu daga ɓangaren waɗannan mutane, wanda kuma cikin ikon Allah har yanzu ba a samu aminci daga barin cutar waɗannan mutane ba. Allahumma babban nasara da Allah ta'ala ya kawo shine da ya sa ya zama na cewa shugabannin waɗannan tafiya Allah ta'ala sai musu gajeren kwana, ta yadda bai ba su dama suka gama ɓata al'ummar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Muna yi Allah godiya akan haka, da kuma ya tsare mana mutuncinmu da kuma zukatanmu da digadiganmu, ba mu burma muka samu kanmu cikin waɗanda suka shiga wannan tafiya ba. Muna ma Allah godiya, ba dabarar mu bace, face taimako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokaci, ga duk wanda yake mai adalci, mai kyakkyawan zuciya, irin zuciyar da ba maƙaryaciya ba, irin zuciyar da ba sharri ne a cikinta ba, ba ƙulli ne da hasada da mugunta a cikinta ba, zai yi adalci ya san cewa wasu mutane ne da Allah ta'ala ya jarrabi ƙasarmu da su, ƙasarmu Najeriya. Bal yanzu abin sun ma ya wuce Najeriya har zuwa wasu ƙasashe. A lokacin da aka yi ta wannan matsala ta Boko Haram, kowa ya riga ya sani, daga cikin waɗanda suka tunkari waɗannan mutane, suka kuma zauna da su, suka kuma yi muƙabala da su, wanda wannan muƙabalar ta fa'idantar da mutane, suka fahimci inda aka dosa, akwai shi Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah a ciki. Bal kusan nasa ma ya fi shahara, da shi da Professor Isa Ali Pantami. Kusan waɗannan mutane biyu su suka zauna da jigo founder na wannan ƙungiya mai suna Boko Haram, suka yi muƙabala, wanda wannan muƙabala kusan zan iya cewa ga mutumin da yake rayuwa a ƙasar Najeriya lallai ya san an yi wannan muƙabala, ko kuma ya ga an yi wannan muƙabala, ko ya ji labarin an yi wannan muƙabala. Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin mutum 10 da aka bayar ma kowane ɓangare su zo da su. Ɓangaren shi Muhammad Yusuf an ba su dama su zo da mutum 10. Ɓangaren shi Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah an ba shi dama ya zo da mutum 10. Ina daga cikin mutane 10 da aka yi wannan zama da su a wannan lokaci. Kuma hasali ni ne ma Na je na taho da su mutum 10 na ɓangaren Muhammad Yusuf, wanda a motar Allah ji ƙarai Malam Bala Ƙarami muka taho da su. Shi Malam Bala Ƙarami shi ya ja su a cikin mota, da ni da Malam Bala Ƙarami da Muhammad Yusuf da wani mutum ɗaya wanda zan iya manta shi, ko Malam Hassan Zango ko wani makamancin haka. Ni na je taho da su daga gidan Armayau a nan ƙofar Ram, muka zo aka yi zama. To wannan zama ina ciki, kuma shi malam shi na kare aƙidar sunna ce cewa tafiyan Boko Haram tafiya ce ta kuskure. Yana tabbatar da cewa tafiyar su kuskure ne, kuma aka yi wannan tsawon zama na awanni da ba su gaza awa 3 ba. Bayan wannan zama ba wani abin da muka sani ya biyo baya da shi Dr. Idris Abdulaziz ya zo ya nuna cewa ya janye, cewa ya fahimci waɗanda suke tafiya game da aƙidar Boko Haram su ne suke da gaskiya. Ba mu ji wani abu daga gare shi da ya fito ya ce to yanzu ya janye, da ya muƙabalance su kan suna kuskure, yanzu kuma ya fahimci suna daidai ba. To yanzu ɗayan biyu, in mahala ya faɗa mu ba mu sani ba, shi yasa waɗannan mutane guda biyu daga cikin masu son zuciya, shine Baffa Hotoro da kuma ɗalibinsa Habibu, da ma wasu guda biyu daga cikin wanda wasu mutane suke ganin cewa mahaukata ne, wanda duk suna nan Bauchi, suke ta siffanta shi da cewa ɗan Boko Haram ne. In ma to ya faɗa, su ne suka san cewa ya sauka, yanzu ya koma tafiyar Boko Haram bayan muƙabala da ya yi, su suka sani, mu ba mu sani ba. In ma kuma Dr. Idris Abdulaziz yana kan bakarsa cewa tafiyar Boko Haram tafiya ce ta kuskure. To in ko ya tabbata bai sauka ba, yana kan wannan fahimta, to jama'a da Allah muna so kuma na adalci. A cikin waɗannan mutane, musamman wannan mutane guda biyu da suke siffanta shi da Boko Haram, don Allah ko kun taɓa gani inda ɗayansu ya yi zama da shugaban Boko Haram ko manya-manyan shugabanninsu nan guda biyu, Muhammad Yusuf da Shekau? Ko kun taɓa gani? In kun taɓa gani, to kaga mun yadda cewa su ma fa sun yaƙi Boko Haram ɗin nan. Amma shi na Malam Idris Abdulaziz, in mun buɗe waya muna so wani da Allah ya bugo ya ce a'a, ƙarya ne, Malam Idris Abdulaziz bai zama da 'yan Boko Haram ba, bai muƙabala da su ba. Kaga sai mu sa masa bidiyon sai ya gani, sai kuma ya ce to gashi shi ma a bashi dama zai turo mana da bidiyo wanda shi wannan Baffa Hotoro, wanda bakinsa ba zai iya tsarkaka daga barin zagi da cin mutunci da ashar ba, da kuma ɗalibinsa Habibu, wanda bakunansu sun zama sun cakuɗa da ashar da zagi da cin mutunci. Sai ka ce to za ka turo mana bidiyonsu wanda suka zauna da ɗaya daga cikin shugabannin Boko Haram, in ma Muhammad Yusuf ko kuma Shekau. To kaga daga nan sai mu fahimci cewa eh, ku ne kuka yaƙi Boko Haram, ba shi Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah shi yaƙi Boko Haram ba. In ko ya zauna ya yi muƙabala da su, wanda har Shekau ya zo, lokacin da ya zo ya kawo ziyara ma doktor, har yanzu alhamdulillah ina daɗa gode ma Allah, a wannan zama an yi wajen mu kusan mutum 10 a nan bigire a kofan gidan shi Dr. Idris Abdulaziz. Bayan ya kawo, ya ce ya zo ziyara ne ma dokta. Dakta ya ce to sannan kuma ya masa gaisuwa, tarbe shi, an kawo abubuwa shan ruwa. Sai yake cewa to gashi abin da ya kasance da ni da malaminku mun ɗan tattauna, to kai ma ƙofa a buɗe take, in kana ganin za mu iya tattauna da kai akan wannan matsala ko ƙadiyya, ƙofa buɗe take, ina ganin in ka shirya sai mu tattauna. Shi a shi ziyara ya zo, ya so still ya muƙabalanci shi Shekau. Shekau ya ce a'a, nan ma ina nan a lokacin. To kaga in har ya tabbata cewa Dr. Idris Abdulaziz ya yi muƙabala da waɗannan mutane, na biyu kuma ba a samu abin da ya zo ya sauka da kansa daga baya ba, to da Allah muna so jama'a masu kallo da saurare ku mana hukunci wanda za su siffanta Dr. Idris Abdulaziz da Boko Haram, tsakani da Allah waɗannan mutane azzalumai ne, maƙaryata ne, ko kuma masu gaskiya ne, masu adalci ne? Wannan amsar muna so wanda za su bugo waya da Allah su ba mu wannan amsar. Eh, sun yi zalunci, sun yi ƙarya, sun yi zalunci, azzalumai ne, Ko kuma masu gaskiya ne tsakani da Allah, abin da suka faɗi haka ne, shi ɗan Boko Haram ne. Wannan kusan iya abin da zan tsaya kenan. Sai nukɗa ta biyu shine batun yin addu'a ma shugaba akan mimbari, wanda duk wanda ya saurari karatun Dr. Idris Abdulaziz, abin da ya faɗi shine yin addu'a ma shugaba akan mimbari. Ba wai ya ce ba a yin addu'a ma shugaba kwata-kwata ba ne. In har ya ce ba a yin addu'an alkhairi ma shugaba kwata-kwata ba ne, to muna so da Allah shi ma a taimaka mana da wannan gurin inda shi doktor ya faɗi haka. Amma in ya ce akan mimbari ne, to wannan kuma yana da dalilan da ya sa ya faɗi, wanda a kansa ne ya sa za mu yi magana. Ba wai kawai da a ce sun fito ne sun ce a'a, akwai wanda suka tafi akan za a iya yi ma shugaba addu'a kan mimbari, wanda mu ba mu da iskali. Amma abin da Habibu da mai gidansa ya fito shine suna inkari cewa babu inda aka hana yin addu'a ma shugaba akan mimbari, abin da suke faɗi kenan. To shi yasa na ce bari akwai littafi da zan ɗauko, wanda littafin gashi nan kamar yadda kowa yana gani, sunansa Ash-Shamil fi Fiqh al-Khatib wal Khutbah. Sunan littafin kenan, Ash-Shamilu fi Fiqh al-Khatib wal Khutbah, ta'alif na Dr. Sa'ud bin Ibrahim Ash-Shuraim, Muhammad Ash-Shuraim, wannan limami na ɗakin Ka'aba. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, Allah ta'ala ɗaya ba zuriyarsa. Shi wallafa wannan littafi, littafi ne mai wajen shafi 500 ya wallafa shi, yayi ne akan abin da ya game na fiƙihu da ke cikin asalin shi mai huɗuba da kuma huɗubar kanta. To za mu yi wannan karatu, kuma kafin in shiga karatu kai tsaye mu gani shin abin da shi Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa tabbas ya yi magana ne akan cewa yana da fahimtar ba za a yi ma shugaba, musamman azzalimi, musamman shugaba wanda yake mai ƙetare iyaka, addu'a akan mimbari ba. Shin haka ya tabbata ya faɗa? To in haka ya tabbata ya faɗa, za mu karanto menene shi doktor ya dogara da su, sai mu ji wanda za su bugo mana, sai su mana gyara, domin mu za mu karɓi gyara, sai su mana gyara akan abin da za mu karanta. In ko ya tabbata cewa lallai ɗin fa abin da shi doktor ya faɗa, wasu sun tafi malamai ko ma magabata cewa ba da masa addu'an ba, to kenan yanzu menene matsayin Habibu da ya fito ya ce ijima'i ne, ya ce babu saɓani cewa da a yi addu'a ma shugaba akan mimbari, wanda duk za mu zo mu bi masail ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, har matsalan nan da na yi mudakala ma shi malamin Habibu, ya zo ya ta zagi na, ya mutunci, ya mun tas, ni jahili ne, ni wawa ne, ni waye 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 waye, duk ba irin zagin da bai mun ba. Kuma na ji zagi, na gode. Na kira shi daga baya na ce masa in zagi na fi shi iyawa, in ya sake zagi na dan ɗuɗɗura masa. Amma kuma sai na tuna cewa ba ɗabi'ar almajiri ba ne ya zo ya ce zai sake ɗura mu na ashar, duk da ya sake wani bidiyo kullum zagin mu yake yi, ya ta ɗaura ma kansa kaya. Mu wannan bai dame mu ba, bai dame mu ba. To akwai wanda aka sau aka suna magana a comment cewa su ai ba su ma yadda da ma madakhila ba, ba ma wani abu mai suna madakhila. To ga wanda ya samu dama, akwai wani matashin malami, Sheikh Muhammad bin Shamsuddin, wanda wasu ma suna ganin nasabarsa ya kai har zuwa dangin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ya yi bahasi, ya yi rubutu akan wannan tafiya da ake ce mata madakhila ko madakhaliya, wanda shi ma za mu zo muna bin sa tun daga farko, tun daga ta'arifin madakhila ɗin, nisbar ta kenan, har zuwa afkar ɗinsu da wasu usul ɗinsu da abubuwa. Duk za mu zo duk lokacin da mai zama sai mun taɓo daga cikin, mun karanta abin da ya rubuta kafin mu shiga karatu. Da haka yanzu kafin mu shiga karatu, a taƙaice za mu ji menene shi wannan babban malami ya faɗi game da wannan ƙungiya, akwai ta ko ba ita. Yake cewa al-madakhilatu nisbatun ila imamihim Rabi' al-Madkhali. Yace in an ce madakhila, nisba ce zuwa ga jagoransu, uban tafiyansu, shine Ar-Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Wal ba'd yakhlitu bainahuma wa bainal jamiyya aw bainaha wa bainal jamiyya. Yace akan samu su kuma sukan kwaba, sukan gwama tsakanin madakhila da jamiyya, wanda wannan aljamiyya din almansubati ila Sheikh Muhammad Aman Aljami, ita kuma ana jingina ta ne zuwa ga wannan shehin malami Muhammad Aman Aljami. To wasu kan ce ai jami'a ɗaya take da madakhila, kamar yadda shi ya kawo. Yace kuma wa yuqalu lahum hizbul jarhi, ana kuma ce musu hizbul jarhi, ma'ana kaman wasu jama'a wanda suke jarhi. Me jarhi? Ishtiqaqan ne min kalimati aljarhu, aljarhi kenan. An yi ishtiqaqin kalmar aljarhu ne daga kalmar jarhi. To me ma'anar aljarhu? Wa ma'anaha inda ulama alhadith, in an ce aljarhu a wajen malaman hadisi shine at-ta'nu bi-shakhs, a soki mutum, bi ma'ana a nemo wani inda mutum ya gaza, inda yake da alaƙa da abin da yake nuna cewa ya cancanta, ba wai kawai gazansa ta ko'ina ba, a'a, ta ɓangaren da ake ganin ya nuna cewa eh, shi ya kai, to sai a duba eh, ya kai ɗin ko bai kai ba. To shine sukan mutum. To wannan kenan abin da ake nufi da abin nan. Ana kiransu da madakhila, ana kiransu da kuma hizbul jarhi, duk ana kiransu, ma'ana wasu ƙungiya da suke sukan mutane, suke cin mutuncin mutane. Bayan haka ana musu wa yuqalu lahum ghulatu ta'a, ana ce musu kuma wanda suke wuce gona da iri ta wajen da'a. Me yasa? Nisbatun ne ila ifratihim fi mas'alati ta'ati sultan. Ana nisba ne, ana jingina wannan suna ne zuwa ga ƙetare gona da iri da suke yi ta wajen matsala na da'a ma shugaba. Yake cewa kullu tilkal asma, dukkanin waɗannan sunaye, tutlaqu ala firqatin, ana sakar da su ne zuwa ga wata ƙungiya ko wasu jama'a, tansibu nafsaha ila salafiyya, wanda take jingina kanta zuwa ga tafiyan salafiyya magabata, ma'a wujudi farqin bainaha wa bainas salafiyya aw as-salafiyya al-haqiqiyya, tare da cewa akwai wani bambanci, akwai gap, akwai tazara tsakanin su waɗannan madakhila da kuma tafiyan salafiyya na asali, allati ta'ani, wanda in an ce salafiyya na asali shine ittiba'i salafi salih, shine bin magabata na ƙwarai. To wannan kusan su ne ake abinda ake ce musu madakhila. Kaga yanzu mutum yazo ya ce maka ba madakhila, to shine yanzu sai ya kawo kuma menene zai kore. Yanzu dai an tabbatar akwai tafiya madakhila, ana jingina ta zuwa ga malamin su. Kuma wannan ba bako abu bane, yawancin ƙungiyoyin nan da ake jingina su zuwa ga musulunci ko siyasa, daga shugabansu ake cizgo sunan sai a basu, irin su jahamiyya, irin su asha'ira, irin su maturidiyya, duk waɗannan ababe in ka lura wasu da ka samu daga sunayen jagororinsu ake ɗaukowa. To su ma wannan sunan ɗauko daga jagoransu. To wannan su ne madakhila wanda a kansu za mu yi ta karatu insha Allah ta'ala. To yanzu za mu shiga wannan littafi mai suna Ash-Shamil fi Fiqh al-Khatib wal Khutbah, abin da ya zo ya game cikin fiqihu na shi mai khutuba ɗin, limami kenan, da ma khutubar kanta. Kamar da muka faɗi, wallafa ne na Dr. Sa'ud bin Ibrahim bin Muhammad Ash-Shuraim, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Za mu fara da shimfiɗi da shi wannan malami yayi a cikin littafin wanda muka ce mai shafi kusan 500, ya kawo faƙarat da yawa, musamman abin da yake da alaƙa da khutuba. A nan ba na 93 a littafinsa, shine kamar kace shafi na 382, a shafi na 382, a nan ba na matsala ta 93, sai ce addu'a lis sultani fil khutbah. Kaga shi babi ma ya masa, Ba hauragiya irin na Habibu ya je ya yi mo can ya yi mo can ba. A shi babi ya masa, ya ce addu'a'u lis-sultani fil khutbah, yin addu'a ma shugaba a yayin khutba ko a cikin khutba. Wanda wani za mu ɗauke su ne irin damu sallama musu, a ɗauka ma shugaban su ne wanda ake nufi waɗannan 'yan demokaradiyya, amma bas, amma mu ɗauka ma duka haka, wanda mu muna da wannan saɓani, amma mu ɗauka ma su waɗannan shugabannin. Kuma wai mu ɗauka su shugabannin saboda shi malam ai yayi rayuwa a lokacin da akwai demokaradiyya, bal ma zala ala qaidil haya, har yanzu yana da ransa har yanzu. To malam yake cewa addu'a ulis sultani aw wulati umuril muslimina, yin addu'a ma shugaba ko kuma masu jibantar lamurran musulmai mas'alatun ne la takhlu min haythul qismati, wata mas'ala ce wacce ba za ta wofanta ba ta ɓangaren idan ka ce za ka karkasa ta min halaini, ba za ta wofanta zuwa ga ta rabu zuwa gida biyu ba. Yake cewa alhalul ula, halin farko shine ay yud'a lahu mutlaqan duna taqyidin bi khutbatin aw nahwiha, shine ayi mai addu'a shi shugaba ko jagoran musulmai fa, ya ce jagoran musulmai, ba jagoran al'umma ta ƙunshi musulmai da kafirai ba, jagoran musulmai ma tukunne yanzu ake magana, shine a mai addu'a ba tare da ƙaidi ba, a ce wai ko a cikin huɗuba ko wajen huɗuba ba, wannan a sake kawai a mai addu'a a kowane lokaci a kowane guri. Yace halin farko kenan. Yake cewa amma alhalu thaniya, amma hali na biyu, fahiya an yud'a lahu halal khutba, shine a mai addu'a a lokacin da ake khutba. To kaga nan ma abin da muke so mutane su fahimta shine waɗannan mutane waɗanda suke cike da zalunci, wanda ba su san menene adalci ba, ba sa iya zuwa su ware su fahimci me mutum ya faɗa, musamman idan suna gaba da shi, sai su zo kawai su ɗauki magana ga baki ɗaya. Wanda akan sauran matsalolin in muka zo duk za mu yi wannan magana. Babu inda Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu a iya ilimina ya taɓa cewa kwata-kwata kada a yi ma shugaba addu'a a kowane yanayi. Don Allah, ga wanda suke kallon mu da sauraron mu, idan akwai inda doktor ya ce a ko'ina ba za a yi ma shugaba addu'a ba, kan mimbari da bayan mimbari da wajen mimbari da a kowane hali, kwata-kwata shugabanni ba za a musu addu'a ba na alkhairi. Da Allah muna buƙatan wannan, sai a mana magana saboda mu ba da inda za a turo mana, sai a turo mana. Idan ko batun da daktar yake yana yi ne akan cewa akan mimbari, to shine hali na biyu kenan, yanda malai cewa ammal halu thaniya, amma hali na biyu, fahiya an yud'a lahu halal khutba, shine amai addu'a a lokacin da ake khutba. To kaga za mu tsallake na farko, tunda babu saɓani cewa ya halatta a yi ma shugaba addu'a a sauran gurare amma ban da khutba, kamar da shi babban malaminmu yake tafiya a kayi. To in ko haka ne, yanzu za mu yi dubi ne zuwa ga wannan matsala ta biyu, yi ma shugaba addu'a a kan mimbari. Shin menene halaccin haka? A wannan littafi da shi wannan babban malami hafizin Alƙur'ani ahalullahi Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya wallafa a shafi na 386, sai ke cewa wa ammal halu thaniya, amma hali na biyu game da kenan, gashi ma zai bayani, ya ce wahiyar lati ta'anina huna, wacce ita ce asalin abin da ta shafe mu a nan gurin, shine haithu takhussu du'a lis-sultani athna al-khutbah, wanda ta keɓance yin addu'a ma shugaba a lokacin da ake khutba. Ita ce hali na biyu kenan. Yake cewa to falil ulama fi dhalika ara, ya ce malamai suna da fahimta akan wannan bigire.
Asradu ma waqaftu alaihi minha, ya ce kuma zan koro maka abubuwan da Allah ta'ala ya bani iko na riska minha daga cikin matsalar addu'a mashugaba akan mimbari. Wahiya ala thalathati ara, ya ce da yayi bincike ya tattaro su ya gano cewa ra'ayoyi ne guda uku, fahimtu ne guda uku. Kaga tun daga nan zaka fahimci cewa in ka koma bidiyon shi wannan Habibu, zaka fahimci cewa yaron nan azzalumi ne, maƙaryaci ne, da yake cewa babu. Yake cewa ar-ra'yul awwal, tunda ya ce mana ra'ayukan guda uku ne, za mu yi yau ra'ayi guda ɗaya, in Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu shiga ra'ayi na biyu, in dama mun samu sai mu shiga ra'ayi na uku, duk sai mun karanto su. Sai ke cewa ar-ra'yul awwal, ra'ayi na farko, wa humul ladhina mana'u min ad-du'a lis-sultani, ya ce su ne wanda suke hana a yi wa shugaba addu'a athna al-khutbati, a lokacin da ake khutba, duna ghairiha, amma banda wajen khutba. Yace in dai wajen khutba ne wannan ba su hana ba, amma a lokacin khutba ya ce to waɗannan mutane sun tafi cewa ba za a yi wa shugaba addu'a ba. Ga duk wanda yake da wani littafi ash-shamil fi fiqh al-khatib wal khutba na Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim, zai iya budewa ya bi mu shafi na 386. Yake cewa ra'ayin uku ne. Ra'ayin farko su ne wanda suke ganin cewa ba za a yi wa shugaba addu'a kan mimbari ba. Yanzu Allah daga nan za mu fahimci cewa Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi maganan nan bisa ilimi ne ko bisa jahilci ne. Wanda su buga waya da Allah muna so su tabbatar mana. To bari mu shiga. Mali yake cewa wa qalu, suke cewa inna hadha muhdathun la asla lah. Yace suka cewa lalle wannan qadiyya ta cewa a yi ma shugaba addu'a akan mimbari ranar Juma'a, ya ce wallahi fararren abu ne, bai bashi da asali. Wannan ra'ayin mutanen farko kenan. Yace to wa mimman qala bidhalika, daga cikin waɗanda suka faɗi haka akwai Ata bin Abi Rabah kenan. Akwai Imamu Ata bin Abi Rabah, wanda kowa ya sani Ata ya zo ne ka iya cewa a ƙarni na ɗaya zuwa na biyu, a ce a ƙarni na biyu, amin, ya zo a ƙarni na biyu, tun da ya rasu hijira shekara 115 kaɗai. Hijiran Annabi sallama an yi hijira da shekara 115 ya rasu. Kaga yana cikin ƙarni na biyu, yana daga cikin ƙarnin da Annabi sallama ke cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum, su ne waɗannan thumma alladhina yalunahum din. Ata bin Abi Rabah a wannan ƙarnin ya zo, wanda an samu Imam al-Auza'i har ma yake yabansa, yake cewa wannan bawan Allah shine arda ahli al-ardi inda nasi. Imam al-Auza'i banda yake faɗi ke yake cewa kun ga Ata bin Abi Rabah kusan shine mafi aminta da mutane wanda suka fi aminta da shi a cikin mutane, musamman a lokacinsa, a zamaninsa. Imam al-Auza'i abin da ya faɗi kenan. To yake cewa mimman qala bidhalika Ata, daga cikin wanda suka ce ba za a yi addu'a wa shugaba akan mimbari ba akwai Imam Ata bin Abi Rabah. Kama rawa Shafi'i fil Ummi, kamar yadda Imam Shafi'i ya rawaito a cikin al'ummu, ga ta nan. Imam Shafi'i ya rawaito a cikin wannan littafi yake cewa fil Ummi bi sanadihi, da sanadinsa, an ibn Jurayj qala, yake cewa qultu li Ata ma alladhi ara an-nas yad'una bihi fil khutbati yawma idh. Yake cewa wai shin menene na ga mutane, inji shi Ibn Jurayj yake tambaya Ata, yaya na ga mutane, menene mutane suke yin addu'a da shi ne a cikin khutba a irin wannan zamani yanzu? A balagaka anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wani labari ne da ya iske ka daga annabi, aw amman ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga wanda suka zo a bayan annabi, khalifofinsa da sahabbansa?
Ya kai Imamu Ata, akwai labarin da ka samu daga bakin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ko daga bakin wani sahabi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama akan irin abin da suke yi? Qala, sai Imamu Ata ya ce masa la, a'a, inna ma uhditha, yake cewa wallahi wannan fararren abu ne kawai aka farar. Inna ma kanat al-khutbatu tadhkira, yake cewa wallahi khutba ta kasance kawai wa'azi ne, tunatarwa ne, amma ba a zo a yi ta addu'a ma wani shugaba akan mimbari ba. Kuma fa shi Imam Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya kawo ƙarƙashin fa yin huɗuba ne akan mimbari, sai kawo wannan magana na Ata. Kuma shi ma abin da ya tambaya kenan, mallazi aran nasa yad'una bihi fil khutbati, me nake ganin mutane suna roƙawa ne akan huɗuba a lokacin huɗuba, a cikin huɗuba? Sai ya tambayi Imam Ata, tunda ya san cewa yana kusa da zamani wanda yake mafi tsarki a musulunci, sai ya ce wannan abin fararren abu ne, mutane ne kawai suka ƙirƙiro, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai san da shi ba. Yanzu Allah in ka duba wannan athari bai ishe ka ba ka fahimci cewa lallai shiriya ce ta fiyen halitta wanda sahabbansa suka ɗauru a kayi ba sa addu'a wa shugaba a kan mimbari? In ka duba Al'ummu volume na 1 a irin wannan bugu na Darul Ma'arifa, za ka same shi a shafi ne na 203. Za ka samu wannan magana a shafi na 203. Wa qala an-Nawawi an riwayati Shafi'i hadhihi, Imam an-Nawawi ya faɗi game da riwayar da Shafi'i yayi na wannan athari, yake cewa, inji Imam an-Nawawi, isnaduha sahihun, yake cewa isnadin wannan hadisi ingantacce ne, illa Abd al-Mujid fawathaqahu Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in. Yace sai dai a cikin abun ɗin ruwa ɗin akwai Abdul Mujid, wanda duk da haka Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya ibn Ma'in sun wathaqa shi, sun ce wannan thiqa ne. Amma wa da'afahu Abu Hatim Ar-Razi wa Daraqutni. Imam Abu Hatim Ar-Razi da Daraqutni sun ce a'a, shi mai rauni ne. To amma dai Imam Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in, wanda kaga waɗannan su jigogi ne, sun ce thiqa ne. To abinda Imam Ata ya faɗi kenan. Wa qala ash-Shafi'i fi al-Umm, haka ne Imam Shafi'i ya faɗi a cikin Al'ummu, yake cewa fa inda ali ahadin bi ainihi aw ala ahadin karihtu. Yace inda shi liman zai yi addu'a ya ayyana wani mutum ta ɓangaren addu'an alkhairi, ko ya ayyana wani mutum da sunansa ta ɓangaren mummunar addu'a, ya ce wannan na ƙyamace shi, wannan abu ba abun so ba ne. Walam takun alaihi i'ada, walam takun alaihi i'ada, abin da ya faɗi kenan. Kaga kenan shi ma ya tabbatar cewa a kama sunan wani bi ainihi a masa addu'a, yake cewa wannan abu ne da ba abun so ba ne. Wa qala al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, haka ne Imam al-Baihaqi ya faɗi a cikin Sunan al-Kubra, shi babi ya aqada ma yake cewa babu ma yukrahu min ad-du'a li ahadin bi ainihi aw ala ahadin bi ainihi fil khutbah. Kaji fa babin da ya ba yake cewa babi da yake nuna karhanci na yin addu'a ma wani na alkhairi a ayyana shi, ko kuma a masa addu'a na sharri a ayyana shi a cikin khutba. Tunda Allah shugabanni ba shigo ba, tunda ya ce ahad, shi bai san akwai shugabanni ba ne? Thumma aurada athar Ata, da ya bawwaba wannan babi sai ya kawo athar ɗin Imam Ata. Thumma asnada an Ibn Aun, ya kawo isnadi na Ibn Aun, qali yake cewa nubbi'tu anna Umar ibn Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu kataba, yace an bani labari cewa Umar dan Abdul Aziz ya rubuta wasiƙa masu waɗanda suke ummal ɗinsa, Allah yusamma ahadun fi du'a, yace in kun zo huɗuba kada ku yadda ku kira sunan wani a cikin huɗuba, a cikin addu'arku. In kun zo addu'a kada ku yadda ku kama sunan wani. Za ka samu wannan a cikin Sunan Kubra. Wa qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yace wala yustahabbu ad-du'a'u. Dan ka san wancan da sai ka to ai ba kira shugaba ba, ba kira shugaba kada a sunan wani ko sunan wani ko. To bari mu je. Imam al-Baghawi yake cewa wala yustahabbu ad-du'a'u lil wali ala at-takhsis, yace ba mustahabbi bane, ba a son ayi addu'a ma wani shugaba, kamar a ce wani gwamna a keɓance shi fil khutubati, a cikin khutba. Don Allah ka ji abin da Imam al-Baghawi yake faɗi. Yaron ne ya zo ta share ƙarya, wai a'a ai ba wanda ya hana a yi addu'a ma shugaba akan khutba, ra'ayin Idris ne. Har yana Idris alaman hauka dai, magana babu nutsuwa a ciki, babu girmamawa. Yanzu in sunan babansa aka kama ake irin wannan, wai shi kuma sai ji haushi, sai ji haushi. Duk wanda zaka ga Dr. Idris Abdulaziz ya kama sunansa yana masa kaza, in ka bincika shi ma ya masa ne. To ga abin da Imam Baghawi yake faɗa, yake cewa wala yustahabbu du'a'u lil wali ala at-takhsis fi al-khutbah. Ba mustahabbi bane kamar da shi yake cewa wa mustahabbi ne. To ba mustahabbi bane ai addu'a na alkhairi magwamna a keɓance shi, ya Allah kaza kaza ma gwamnan mu wane, yace wannan ba mustahabbi bane a cikin huɗu ba. Sai yake cewa su ila Ata an zalika, yace saboda an tambayi Ata game da yin addu'a mamashi wa gabanin, faqala sai yace innahu muhdath, yake cewa fararren abu ne. Wa inna ma kanat al-khutbatu tadhkira, yake cewa ai huɗuba tunatarwa ne. Wa qad istadalla al-qadi Abu Ya'la, al-qadi Abu Ya'la ya kafa dalili ala annahu la yustahabbu, cewa ba mustahabbi bane, ba abun so bane ayi addu'a wa shugaba akan mimbari bi athari Ata as-sabiq, da wannan athar na Ata. Shi ma in ka koma a Sharhul Kabir yana nan, ka koma duk za ka samu abin da suke faɗi kenan, za ka samu gashi nan abin da suke faɗi kenan. Amma sai ka zo saboda tsabaragen son zuciya, irin dai maganan Sheikh Salih Al-Uthaymin da muka saka, malamin sai zo, za mu iya cewa to makaryaci, muna ganin kamar mun faɗa ka ba ƙarya muka yi ba, wai ai ya sauka daga wannan fahimtar. Ganan bidiyo kana kallo, bidiyo ya ce maka matsala na inkarul alani masultan ko ma umara, yake cewa nassosi ne guda biyu suka zo. Ya ce amma matsalan waɗannan mutane sai su ɗauki ɓangaren nassi guda ɗaya kawai, ba za su ɗauki ɗayan ba. Ya ce shi yasa suke faɗawa cikin fitina. Kaga yanzu dai ga maganganu da suka zo akan za a iya yin masa addu'a, ba za a yi masa wata, amma shi bai fahimci matsalar yadda ake haɗa waɗannan abubuwa ba. Kaga yanzu Sheikh Sa'ud Ibrahim Shuraim ya haɗa su, ya ce ɓangarori biyu ne, akwai yi masa addu'a mutlaq a ko'ina, wannan ba mai musu, amma ya ce ban da huɗuba, da kuma yi masa addu'a a wajen huɗuba. Ya ce to nan ne malamai suke da fahimta guda uku, ba su da fahimta. Sai zo kuma su ce su sun fi kowa ilimi, su ne masu fahimta, mu ba mu fahimci matsalar ba, mu wawaye ne, mu dolaye ne, mu jahilai ne, abin da suke faɗi kenan. To Imamu Abu Ya'la, Alqadi Abu Ya'la, abin da ya faɗi kenan. Yace wa qad dhakara ash-Shatibi fi kitabihi, kai Imamu Shatibi ma ya ambata a cikin littafinsa al-I'tisam an al-Izz bin Abdussalam, daga Izz bin Abdussalam, cewa anna du'a lil khulafa'i fil khutbati bid'atun ghairu mahbuba. Yace kaga yin addu'a Makhalifofi da suke jagorantar musulmai ma, wanda ma a mulkin ma na musulunci suke, ba mulkin demokaradiyya ba, a cikin huɗu ba ya ce biɗa ce ghairu mahbuba, ya ce ba abin so bace. Wala abin da Imam Shatibi faɗi kenan cikin al-I'tisam, abin da ya faɗi kenan a cikin al-I'tisam, abin da ya faɗi kenan, wallahi abin da ya faɗi kenan a ciki. Har ma ke cewa lam yakun alaihi man taqaddama ila, yake cewa wanda suka gabata ba su kasance akan irin wannan tafarki na yi ma shugaba addu'a akan mimbari ba. Ka je ka duba fatawa na Iz bin Abdussalam, za ka tabbatar cewa ga abin da magabatan nan manya-manya-manyan malaman nan suka tafi a kayi. Banda wannan, akwai babban malamin nan Imamu Shirazi, wanda yake da yake littafin Al-Muhazzaf fil fiqh Shafi'i, wanda wannan bawan Allah magabaci ne, ya rasu hijira shekara 476, an haife shi 393, ya rasu 476 hijira. Kaga can fa kenan shekara 1000 ko kusan 900 da wani abu. Me yake faɗi? Yake cewa wa amma du'a lis-sultani fala yustahabbu. Yace kaga addu'a mashugaba, yace wallahi ba mustahabi ba ne, ba abun so ba ne, kamar irin ƙaryan da Habibu ta sharawa. Ya'ani fil jumu'a, ya ce ana nufin a ranar juma'a. Yace wallahi ba mustahabi ba ne, ba fa wai sunna ma da yake faɗi ko wajibi ba, ba ma mustahabbi ba ne. Me yasa? Lima ruwiya anhu, ko kuma lima ruwiya annahu su'ila Ata, saboda abin da aka rawaito cewa an tambayi Imam Ata bin Abi Rabah an zalika, game da yin addu'a mai shugaba akan minbari, fa qala, sai ce innahu muhdath, wannan sabon abu ne. Wa inna ma kanat al-khutbatu tadhkira, khutba ta kasance tunatarwa ne. Wannan fa kenan, kaji abin da malaman da muna ta kan jero su, abin da Imamu Shirazi ya faɗi kenan. Wa qala sahibu ad-Durr al-Mukhtar, ma'abucin wannan littafi ya faɗi, wanda sunansa Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdurrahman al-Hanafi, yake cewa wa yundabu dhikrul khulafa'ir rashidina wal ammaini, ya ce mandubi ne, abun so ne idan an ambaci sunan khalifofin nan guda huɗu da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yace su idan an ambace su da kuma baffanni guda biyun nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani Hamza wal Abbas, yake cewa wannan mandubi ne. Amma ya ce laddu'a lissultan, amma banda addu'a ma shugaba, masauran shugabanni. Amma sai ce wajawwazahu al-Quhustani, Imam al-Quhustani ya ce ja'izi ne. Amma duk da haka sai shi wannan bawan Allah Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdurrahman al-Hanafi yake cewa wa yukrahu tahriman wasfuhu bima laysa fihi, yake cewa an ki ta hanyar haramci ka zo ka dinga a lokacin da kake ma addu'an kana siffanta shugaban, shi kan wannan haramun ne ma da siffofin da basa tare da wannan shugaba. Ai shugaba ne kaza kaza kaza, ka faɗi abubuwan da ma hala ƙarya ne, yace to wannan kan haramun ka aikata. Kaji abinda shi Imam Ibn Ali ya faɗa kenan. Na gaba, wa qala fil Bahr ar-Ra'iq lil Hanafiyya, hakanan ya faɗi a cikin Bahr ar-Ra'iq, a cikin littafin Hanafiyya, yake cewa innahu la yustahabbu, wallahi ba mustahabbi ba ne, kamar yadda Habibu ya faɗi, yace wallahi ba mustahabbi ba ne. Wastadalla bi qawli Ata, ya kuma kafa dalili da hujja da maganan shi Ata. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar, mun gangaro kuma wajen Hafiz Ibn Hajar, Mun gangaro wajensa yanzu. Mun gangaro wajen Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, shi kuma za mu ji me ya faɗi game da yin addu'a mashugaba akan mimbari. Ya faɗi a cikin Fathul Bari, yake cewa wa qad istuthna min al-insati fi al-khutbati ma idan intaha al-khatib ila kalamin lam yashra' fi al-khutbati mithlu ad-du'a lis-sultani mathalan. Yace bal jazama sahibu at-tahdhibi bi anna ad-du'a lis-sultani makruhun. Kaza abin da ya faɗi. Yace wallahi kai addu'a ma shugaba makaruhi ne ma, makaruhi ne, abin ki ne ma shi. Wanda wannan magana ta tana cikin Fathul Bari volume na 3 shafi na 81, ka je ka duba. Wastafna al-Hafiz Ibn Hajar ma idha khashiya al-khatib ala nafsi fayubahu lahu. Amma shi Ibn Hajar sai ce an istisna'i, an togi a yayin da shi mai khutba ya fahimci cewa shi shugaban idan bai masa addu'a ba yana cikin hatsari, zai sa a cutar da shi, zai sa a masa wani abin da abin ƙi ne, ce to wannan an halatta masa shi zai iya yi. Ka ji fa abin da shi wannan fa ka duba fa, ba fa wanda abin da shi Baffa Hotoro da su Habibu wanda bakin su ƙazaman baki na cin mutuncin mutane da malamai ba, na zagi da ba za su iya zama su yi raddi ba face sai sun yi zagi ba. Ba irin abin da suke faɗi cewa wai babu ma saɓani ba, wai da masa addu'a kan huɗu ba akan mimbari ba. A'a, su suna cewa makaruhi ne, abin ƙi ne. Ibn Hajar ya ce a guɗe ne aka yadda a masa addu'a kan mimbari idan ana tsoron cutarwansa. Ya ce wa amma idza lam yakhafi darara fala. Ya ce amma idan har limamin baya jin tsoron cutarwan shugaba, ya ce to wannan ba za a masa addu'a ba, ba zai masa addu'a kan mimbari ba. Wa naqala al-Futuhi min al-Hanabilati an al-Qadi Abi Ya'la. Imam al-Futuhi shi ma ya nakalto daga al-Qadi Abu Ya'la annahu qala an ad-du'a lis-sultani, game da addu'a wa shugaba akan mimbari yake cewa la yustahabbu, yace wallahi ba abun so bane, li'annahu lam yunqal an salaf, yace saboda ba a samo daga magabata ba. Kaji dalili, ka koma الممتع في شرح المقنع للفتوحي، ka koma volume na 1 shafi na 649, ka je ka duba kamar yadda shi Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya kawo, ya ce ka je ka duba in har baka yadda ba kana ganin kamar ƙarya ne, to kai ka je ka duba saboda ka tabbatar hakan ne ko ba haka ba ne. Amma ku zo kuna cewa wai shi kaɗai ya fara maganar, ba inda aka ce a yi addu'a. Don Allah duk waɗannan ga sunan littafi, ga waɗanda suka faɗi a sauran littattafai, duk waɗannan ashe a duniyar aljanu ne, ba duniyar mutane aka faɗa ka ba. Ko dai Habibu da Baffa Hotoro ba a duniyar mutane suke rayuwa ba ne, ko dai ba littattafai suke karantawa ba ne na musulunci, suke irin wannan su ta zagin mutane bayan mutane suna da dalili abin da suke kai. Saboda lokaci za mu karanta kamar abu ɗaya kawai wanda ƙarashi ne ma, yake cewa wa qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim mufti ad-diyar as-Saudiyya, yake cewa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim shi ma ya faɗi, wanda ya rasu hijira 1380, ya faɗi wanda shi ma ya rasu hijira 1420, yake cewa waddu'a lis-salatin, yace kaga yin addu'a ma shugabannin nan bi asma'ihim, a kama sunayensu wane wane, yace biɗa, yace wallahi biɗa ce. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo na ra'ayin farko akan yin addu'a ma shugabanni akan mimbari. Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah ya ce ba za a yi ba. To gashi nan sai aka samu Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim ya kawo. Yanzu abin da za mu karanta ra'ayi na biyu da na uku, in Allah ya tsawata rayuwarmu ko gobe ko jibi.
Da wannan muke so don Allah, don girman Allah, gaba akan mimbari. Muke so da Allah su bugo su gaya mana duk waɗannan abubuwan ƙarya ne. Ƙarya ne waɗannan abubuwan, ko kuma su ne maƙaryata saboda sun tsane shi ne kawai. Shi yasa suke mai sharri da ƙage da ƙazafi, duk abin da ya faɗi sai sun mai hujumi. Da kuma sauran waɗanda suke kallon mu da sauraron mu, da Allah muna so ku yi mudakala musamman akan karatunmu na yau guda biyu nan. Kiran Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah ɗan Boko Haram, cewa shi ɗan Boko Haram ne, shin ya tabbata shi ɗan Boko Haram ne? Da kuma cewa da yi ba za a yi addu'a ma shugaba akan mimbari ba, shin wannan abin da ya faɗi shi ɗin ma shi kaɗai ya faɗa? Adalci suka yi masa ko ƙazafi da ƙage da sharri? Da wannan nake cewa abin da na faɗi daidai Allah ta'ala ya sa mu tarayya dukkanmu da ku cikin lada. Abin da na kuskure ina roƙon Allah ta'ala ya yafe mini, ya mini gafara. Kamar da muka alƙawarta, insha Allah za mu ba da kamar minti ko 5 haka. In an samu dama network ya bar mu kamar minti 10 don mu ba da dama ma masu shigowa mudakala sai su shigo. Daga yanzu insha Allah ta'ala za a iya fara kira insha Allah ta'ala. Ok. Zan iya cirewa? Ok. Na gani. Sai mu ɗaya a nan kenan. To, na ga dai kamar wani ya kira mu. Kamar ga wani ya kira ina ga. Ok. Na jin ko ya katse lokacin kafin in cire. In bar dai layi na kira sakamakon karatu da muka yi akan matashiya guda biyu na cewa kiran Dr. Idris Abdulaziz suke cewa shi ɗan Boko Haram ne. Shin ya tabbata Boko Haram ɗin ne shi? Mutumin da har ya yi muƙabala da su, wanda su har yanzu ba mu san cewa da wa ma suka yi muƙabala daga cikin shugabannin nan ko mutum ɗaya ba. Yanzu su ne suka cancanci a kira su Boko Haram, ko kuma wanda ya yi muƙabala ma da 'yan Boko Haram ɗin? In ko ya tabbata shi da ya muƙabala da 'yan Boko Haram shi ne baya tafarkin saboda ya ma ƙalubalance su, to don Allah me waɗannan mutane za su ce? Ga wani kola, bari mu ɗauki kolin ɗinsa insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Ya Sheikh, muna tare da wa?
Ana tare da Muhammad Rabi daga jihar Katsina.
Na'am, Muhammad Rabi'u daga jihar Katsina. Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khairan. Na'am, bismillah, mun yi karatu, ina fata ka dan saurara.
Na saurare shi tun daga farko har ƙarshe.
Jamil, alhamdulillah. To menene gudumawarka?
Gudunmawa ta nan bai wuce ɗan takaitaccen magana akan shi Malam Baffa ba da yake ta wannan surutu, ko in ce akan surutan da yake yi ba.
Na'am.
Jiya ya yi program, na bi shi tun daga farko ne ta bin shi har ƙarshe.
Na'am.
Ni ne na farko wanda na matsa ina tura sako a buɗe layin kira, a buɗe layin kira, ya ƙi kalla abin. Sai da wani ya dawo yana biyu yana cewa ai ba zai buɗe ba. In na tura sako in ce ya buɗe layin kira, sai ya ce ai ba zai buɗe ba. To sannan sai ya buɗe layin kira. Sai yake cewa bari ya buɗe layin, mutane ana ta magana bari ya buɗe.
Na'am.
To da ya buɗe sai na kira shi, sai na fara yi mashi tambayoyi a kai.
Na'am.
Ina mashi tambaya biyu sai maza ya tsinka kiran, daga nan bai bari masa magana balle kiran duniyar nan yake ɗauka.
Ni ma ai sharrin da ta mun kenan.
Na fara
Na mai tambaya yayi karatu ya ce babu, Malam Idris ya fara da shi ɗalibinsa. Sai na mai tambaya na ce to ga abinda Imam Ibn Hajar ya kawo cikin littafinsa. Shin yanzu ya tabbata cewa kenan malam ne ya fara maganan ko akwai wanda suka riga shi? Kaga tambayar kenan fa. Ya ringa cewa ni jahili ne ban san ijma'i ba, ya ringa zagi na, babu zagin da bai mun ba, ni ma sauke ne so biyu na sauke ni. Na uku na saukan da ya mun na biyu, ya saukan da ya mun na biyu data ta kare, sai na je na nemo data. An turo mun data ko kenan na hau na kira sai na samu ashe ya gama program din bayan ya gama cin mutunci da zagi. To haka yake yi dama.
Ayya. To ni a lokacin da na kira shi sai na fara tambayar shi.
Na'am.
Wane shugaba ne ake yi biyayya?
Na'am.
Sai ya bayani. Sai ce mashi to wannan idan shugaba kuma wannan shugaba ne sai ya halatta abin da Allah ya haramta.
Na'am.
Shi kuma ne matsawar shi.
Na'am.
Yana yin bayani yana cewa to tambaya ta uku sai ya maza sai tsinke kira. Sai da ya zargi ga inda na nufa. Eh. Sai ne ta kiran shi ne ta kiran shi ya ƙi ɗauka. Wallahi ne mai kira ya fi da ya ƙi ɗauka saboda ya tsaya lura da wani ba zai ɗauka ba.
To ai ya fahimci inda kake so ka je.
Kai abin da nake kallon wannan mutumin.
Na'am.
A gaskiya ni bakin fahimta ne mashi kawai mutumin banza ne, munafiki ne.
Eh to gaskiya wato malam duk abin da ka faɗa, duk abin da ka faɗi wallahi mu ba za mu ce a ba saboda mu mun gani ne. Mutumin da shi da kansa yake lokacin da ya zo shi fa da kansa a karatunsa yake cewa lokacin da Imam Idris Abdulaziz ya samu wannan jarabawa ya ce kawai ganin su aka yi a masallaci ba wanda ya kira su, amma jiya wai sai aka ja cewa yana cewa ai bayan neman su
Jiya sai yake cewa wai ana gayyato shi, gayyatowa nawa aka yi mashi ya zo na masallacin ya karatu.
yanzu masu sauraron program ɗin sannan musamman wanda suke ganin cewa kamar daidai yake tsakanin da Allah yanzu ya kamata su fahimci cewa mutumin nan makarici ne ko bai kamata su fahimta ba.
A jiya in ka lura da postin inda ake akwai wanda suke nuna sun gama sauraron shi ba su ƙara sauraron shi, akwai masu cewa dama sai da dakta ne suke sauraron shi.
Ka gani? Da haka Allah ya saka mal alkhairi.
Wallahi ya shek na ji shi, na so in ji shi rubutu na rinka yi, ina bin shi yana magana ina rubutu, yana magana ina rubutu. Da sai na ɗauko mashi in biyo shi daki daki da kan shi ka inda zai rufe kanshi.
Allah sarki.
Da sai ya maza sai ya yanke wata sai ya ƙi yadda.
Allah sarki. Dole ya katse ka ai, dole ya katse ka.
Kira sai ya ɗauka.
Ka san shi cin mutunci kawai iya.
Na so in saurare na so in saurari da Jamilu to ƙarshe can na ƙare akan wajejen shi. Lokacin da na an ba gama program ɗin shi.
Allah sarki. To Allah ya saka mal alkhairi ya
Wallahi malam kawai sai dai addu'a kawai.
Mu kan
Mu muna nan muna daga nesa Allah na tuba.
da mu ci gaba da karanto abubuwan da suke ganin cewa shi doktor ɗin shi kaɗai yake faɗi, su fahimci cewa ba shi kaɗai yake faɗi ba. Daman kuma mu abin da muka bari
Wallahi ya shek mu muna nan muna nesa ba mu taɓa ganin shi ba, dan ni a taƙaice ba ma taɓa zuwa Bauchi ba. Amma wallahi muna na addu'a muke mashi Allah ƙara kara malam.
Allah sarki. Amin summa amin.
Allah kuma ya saka mashi da alheri kan abin da yake.
Jazakumullahu khairan. Allah ya tsare maka gabanka da bayanka.
Duk wanda ya jifasa da wani sheri Allah ya maida masa da abinsa.
Amin summa amin. Wallahi shari yake ta nufin sa. Yanzu haka ai yana cewa shi dan Boko Haram ne.
Wallahi wannan wallahi wannan mutum ba mutumin kirki ba ne ba.
Yanzu yana so ne hukuma su zo su kama shi. Eh ka gani kuma bai san cewa hukumar sun fi sanin ma waye Dr.
A huɗubar shi ma na na tunanin
Idris Abdulaziz ba. Domin inda a ce ai Allah na tuba a ƙasashen da muke da su a duniya ga baki ɗaya.
sosai kuwa.
Hukumar mu na farin kaya suna daga cikin mafiya ƙwarewa ta ɓangaren aiki. Tunda har shi suka sha ma sun gano cewa yana zage-zage suka sa shi zo ya ta apologizing ma mutane bayan ya gama cin mutuncin mutane ya gama zagin su. Ya zo ya abun nan. Da haka wannan rashin kunyan ba yau ya fara yi ba. Ba yau ya fara wannan rashin kunyan ba. Allah ya saka mara alkhairi shi.
Ba yau ya fara yi ba. Wallahi malam na san shi da daɗewa. Tun ina ganin kamar akan gaskiya yake saboda jiya na so a ce ya fito ƙarshe daga koma don da Jamilu shi ne suke masa bayani cewa sai nan ku da kuke tare da akwai abubuwan da kurin buɗe abin saboda mutane kashi uku ne ya shek.
Haka ne.
Akwai mutumin da za a ga kawai irin misali ku za a ce ku kun yi karatu nan da za ku karanta ma abu ku fahimta. Akwai kuma wanda zai ma iya karantawa. Amma shi Allah ya riga kin samun shari'a cikin zuciyar shi da an magana zai bambanta gaskiya da ƙarya.
Haka ne. To ya shek nace da kuna dan taimaka man da yake ta dan kiran ba mai yawa bane muka ce to ga ko suna ta kan kira a layi.
To ka san Afuwan to sai Allah kai mu na gode.
Yawa gobe insha Allah jazakumullahu khairan.
Amma ina son da Allah ina son in lokacin kamar Allah kai mu gobe ka samu lokaci zan neme ka ta wasu akwai bayan da nake son in yi maka kamar wannan mutanen kashi uku ya kamata a kalli wannan abu a
insha Allah insha Allah insha Allah albaba maftuh albaba maftuh jazakumullahu khairan.
insha Allah masha Allah
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah malali.
Allah shiga fata ina gajiya.
An wallahi lafiya.
Alhamdulillah mun gode Allah da wa muke tare?
Muhammad Hassan ne daga Maiduguri.
Okay, Muhammad Hassan daga Maiduguri.
Eh, malam yana ma fata alkhairi kwana biyu ban kira malam na gaishe ka ba.
Allah sarki, a ai ba malam bane almajiri ne.
Malam sako na ga wanda uwarsu ba ta mutuwa.
To, akwai wanda uwarsu ba ta mutuwa ko?
Eh, su bafa ba.
Oki, ai, ka gani ban ma sani ba ai.
Sako na ga wanda uwarsu ba sa mutuwa, ba ta mutuwa.
To.
Sani cewa wannan kalma ta Boko Haram da suke jifan doctor da ita ba za ta sanya shi bakin jini ko kuma ta taɓa kimar shi ba.
Wallahi shek, ko kaɗan.
Wannan abin da suke aikin banza ne, ba zai cire kima a jikin duk ba zai kara.
Aikin banzan ma na wofi, wai wahala kawai, suna ta kan shan wahala ne.
Yawwa, kuma ya sani cewa wannan karerayi da yake duk an gano shi, da kuma tsoro na munakasha da yake da shi din da cika baki, duk mun gane shi.
Ai malam, mu kan fa mun san shi, mu kan fa mun san shi, wallahi mu kan mun san shi. Yanzu daga wannan surutayyan tahaddiyar guda nawa aka masa, mutane suka fito suka ce suna so abin nan ya zo a tattauna. Ya yi ta yin muƙabala wa Man Jamil, yana ɗaukan cewa laushi ne. Man Jamil ai ya amsa masa. Kuma muna jira mu ma ya turo mana gayyatan, ya ce in ya isa ya gayyace mu, ya ce a zo a tattauna kan irin wannan matsalolin. Mu da abin da muke faɗi shine in dai zo wajen muƙabala, to Allah ya taimake shi, Allah ya masa gudumawa, kada ya zo da rashin kunya ce da ya zage mu. Dan ana cikin muƙabala ya buɗi baki zage mu, mun faffasa masa baki. Mu ba za mu zage shi ba, a mu duka kawai da mu masa in ya zazzage mu. Amma in ya zo da karatu, to a nan kan za mu karɓe shi, za mu tarbe shi hannu bibbiyu, hannu bibbiyu za mu karɓe shi. Ai shi maras kunya ne.
Ai malam, albishirinka.
Goro.
Ba zai iya ba. Ka san me yasa nace ba zai iya ba?
Na'am.
Mutane ne wanda iya su ra'ayinsu suke zuwa su yi bincike a kai, iya abin da suke fahimta ko kuma suke tafiya a kai suke zuwa.
Abin da Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya faɗi kenan. Ya ce su sukan ɗauki abin da kawai suke kai ne, ba su haɗa ɓangarori su karanta.
Yawwa, sukan je su binciko abin da su suke kai da kuma irin malamai da suke tafiya akan fahimtansu.
Haka ne.
Sai su zo su kore duk wani abin da ba tafiyar su bane. Daga ƙarshe duk lokacin da aka zo aka bayyana musu abin da kuke faɗa ɗin ba haka bane, kun tauye magana. To daga nan fa sai kaga sun bige da zagi da tsalle-tsalle da cin mutunci.
Zagi da Haka ne. Wallahi Wallahi haka ne.
To su sani wannan kalma da suke jifan doctor, duk mai hankali ya san cewar su shashashun mutane ne kawai waɗanda ba su san ina aka dosa ina za a je ba.
Wallahi haka ne, Sheikh.
Abin da suke ƙoƙarin korewa, duk mai hankali ya san cewar abu ne wanda ya faru a baya kuma zai ci gaba da faruwa in dai karɓar mulki a hannun azzalumai ne. To ya faru a baya kuma insha Allah zai ci gaba da faruwa.
Abin da nake faɗi musu, nake cewa su waɗannan mutane, Baffa Hotoro da shi Habibu, ban taɓa ganin makiya shugabanninmu nan kamar su ba.
Na'am.
Ka san ko dalili, malam?
Na'am.
Dalili na shine babu wani wanda yake aikata laifi da zai ce a bar shi kada a gaya masa ga kuskurensa, a bar shi a ya je filin kiyama, babu shi. Duk mai hankali zai ce gwara a gaya masa komin ɗacin ta ya gyara a duniya akan a bar shi ya ci gaba da kawai wai saboda gudun cutarwansa, wai a ƙyale shi kada a gaya masa cewa abin da yake kuskure ne, wai sai an je filin kiyama. Ni yin ɗauka wanda zai ce a banni kawai in yi ta abin da nake so, wai kada a fito a mun inkari, wallahi zan ɗauka babu bani da maƙiyi kamar sa.
Unsur akhaka zaliman.
Aw mazluman.
Abin su akwai rashin hankali. Wato malam, kwanaki da doctor ya zo yi magana akan minista.
Na'am.
Mutanen nan saboda rashin tunani da hauka irin nasu, cewa suke wai ya bari sai in ya sauka sai ya magana akan shi.
Allah, yanzu sai a kaddara cewa Sai a kaddara cewa yana kan kujeran bisa ko sai Allah karɓi rayuwarsa.
Dan Allah akwai hikima a wannan.
Yanzu an taimake shi?
Ba a taimake shi ba. Kuma wato su shugabanni da suke gana mana azaba, wato a bari sai sun gama gana mana azaba sai a musu nasiha, lokacin da nasiha ba za ta amfane su ba, ba za ta amfane mu ba.
Kai, wato akwai rashin adalci tsakani da Allah, akwai rashin adalci a cikin tafiyan waɗannan mutane. Akwai rashin adalci. Wallahi. Allah ya saka ma da alkhairi, Sheikh. Allah ta'ala ya saka ma da alkhairi. Eh. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wasu wanda suke ta kan kira, ban sani ko dan ba su dama.
To malam, ba damuwa, jazakumullahu khairan.
Iyyakum, iyyakum, iyyakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wa?
Kuna tare da Murtala Ibrahim daga Toro.
Ok, to ya Sheikh, ya Toro.
Akramakallahu, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna fata kuna samun ruwa.
Wallahi malam, alhamdulillah, yau an sha ruwa, yanzu nan ma aka ɗauke ruwa.
Allah ta'ala ya ba mu.
Tun safe har lokacin sallah ana ta shan ruwa.
Muna roƙon Allah ƴan uwanmu da suke yankin Magama da su can Dangi da waye da suke matsalar ruwa, har ma da irin su can Taraba, Allah ta'ala ba su ruwa mai albarka.
Amin, amin, amin ya hayya qayyum.
Menene gudunmawar ka, Sheikh, a gurguje?
Kallahu da zo na saran na da zo ina saran Dakta huɗu ba yake cewa mutanen nan makaryata ne. Wallahi malam, ina sauraron wani bayani kawai nan take ina kuna na ji wallahi yayi wata ƙarya nan take. Wallahi sai abin tabbatar da maganar da ta ce makaryata ne.
Sai ka ji ƙarya ma.
Wato malam, ina kunnawa ya fara cewa dakta ya ce kar a yi wa shugabanni addu'a akan mambari. Ni kuma na ji karatun dakta mana, abin da ya ce ba sa kama sunan wani shugaba singil su masa addu'a, amma za su yi wa shugabanni addu'a in jama'u akan mambari.
Ka gani.
Amma malam, ina kunnawa wallahi na ji wannan sharrin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan mutane wallahi al'azim, in ba dai wai neman a san su suke yi ba, to gaskiya ba aiki ma addini suke.
Na gaskiya ne, gaskiya ne ya shek.
Wallahi.
Gaskiya, wato na ji wayar ɗauka ya shek, na kunna na ji ya fi sau 30. Na ji daɗin bayanin nan malam, wallahi tallahi. Wato Allah da hikima ya aiki. Wallahi malam, Allah ya ƙara muku, Allah ya ƙara muku hazaka da ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku gama lafiya.
Mun gode.
Wallahi malam, karatu yana isa yadda ya kamata wallahi.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu don Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Mun gode, gode.
Masha.
Assalamu alaikum. Ga wani wanda dama na so shi da ya hau, to abun yayin yaƙi da connecting. Mun ɗauki lambar sa amma kuma bai ko network ne, eh, ire iren su da muke so su shigo, to wayan ta katse kuma. To akwai, to ga wani ya shigo dai, bari mu ɗauki nasa. Assalamu alaikum rahmatullah. To network. Wannan WhatsApp number ne. Wasu kan samu. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.